Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ‘'yan uwana musulmai. Barkanmu da watan Ramadana. Hausawa na cewa lokacin abu a yi shi. Ina so ne in tattauna akan itikafi. Da farko dai itikafi kala uku ne. Akwai na sunna, da na nafila, da na wajibi. Itikafi na sunna shine wanda ake yi a goman ƙarshe na watan azumi. Itikafi na nafila shine wanda zaka iya yi a kowane lokacin da ka samu dama ko ba a watan Ramadana ba. Itikafi na wajibi kuma shine wanda ke wajaba a kan mutum idan mutum ya yi alwashi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya itikafi na kwana 10 za a ba shi ladan hajji biyu, umra biyu. Baihaƙi ne ya ruwaito shi. A wani hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya itikafi ko da itikafi na kwana ɗaya ne za a nisanta shi daga wutan jahannama. Ɗabarani ne ya ruwaito shi. A yayin itikafi ana son mutum ya kasance mai yawan nafilfili da karatun Kur'ani tare da tadabburin shi da zikirin Allah da sauraron wa'azi a masallacin da kake itikafi. Abubuwan da mutum zai iya yi a yayin itikafi waɗanda ba sa karya itikafi su ne: zuwa gurin alaula da kuma wanka da zagawa bayan gida. Kada ku manta kuna tare da ni Sauda Zakariya. Ku ci gaba da kasancewa da shafinmu na Auladus Salihun domin ilmantarwa, faɗakarwa da kuma nishaɗantarwa. Assalamu alaikum.